Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
To, ina ta yin koyaswa a wannan ƙarshen makon akan juyawa wanda yake nufi a canzu gaba ɗaya. Littafi mai tsarki ya ce, kada ku kamantu bisa ga kamar wannan zamani kuma, amma ku juya ku canzu gaba ɗaya bisa ga sabantar azancinku. Idan muna son rayuwarmu ya canzu, sai mun canza tunaninmu game da yadda muke kallon abubuwa da yadda muke tunani akan abubuwa. To, canji mai mahimmanci na ba da gaskiya shine abin da Allah yake yi a cikinmu da yadda yake canza mu daga abin da muke sa'an da muka fara zuwa abin da yake so mu zama. Kuma lokaci ne na bin tsari, ba wani abin da yake faruwa a take ba ne, baya faruwa a take ba, yana faruwa ne a cikin ɗan tsawon lokaci. Kuma idan kana so ka ji daɗin tafiyarka da Allah, to sai ka kasance da haƙuri ka kuma gane cewa ko da yake baka inda kake buƙata ka iso ba tukuna, cewa Allah baya fushi da kai akan wancan ba, cewa Allah yana ƙaunanka ko ne ta kuna kan hanyar. Kuma muhimman abu na gaskanta wanda Allah yana so shine mu yi ta dagewa kuma mu yi ta samu wasu irin ci gaba. Ban san game da kai ba, amma ina son ci gaba. Ina son in san cewa ina kaiwa ga wani wuri, ko da ma ba ko ina ba ne zan so in kai, aƙalla ina kaiwa wani wuri. Kuma zai yiwu baka inda kake so ka kai, amma godiya ga Allah baka inda kake a da. Kuma ina ƙarfafa ka yanzu, ka saurare ni, ina so in ƙarfafa ka da wannan safen, ka yi farin ciki akan girmar da ka samu. Kada kullum ka yi ta duban abin da ba shi ka zama ba, ba shi ka zama ba, ba shi ka zama ba. Amma lallai ka yi murna kuma ka ɗauki wasu lokuta, wani lokaci ka yi tunanin bambancin da ke cikinka daga lokacin da ka fara da Allah da inda kake a yanzu haka. Nawa daga cikin ku kun fi kirki kaɗan fiye da yadda kuke a da? To, na gode Allah. Don haka, canji mafi mahimmanci na ba da gaskiya shine mutum ya zama mai son kai, sai kansa, tunanin kansa, fahariya da kansa, taƙama da kansa, ya kuma juya zuwa ga ɗa na Allah mara son kansa kamar Kristi, wanda yake tafiya cikin ƙauna. Wancan ne burinmu, tafiya cikin ƙauna, ba irin ƙauna na duniya wanda muna kunnawa da kashewa bisa ga abin da mutane sun yi ba, amma ƙauna na Allah, irin ƙauna da kawai yana yin ƙaunar saboda shi ne wancan yake haka. Abu mai kyau domin addu'a akai shine, Allah ka kaskantar da ni in yi ƙauna. Bare in zama jiki cikakke da ƙauna. Umarni mafi girma shine za ka ƙaunaci Ubangiji Allahnka da dukan zuciyarka da dukan ranka da dukan tunaninka da dukan ƙarfinka, kuma ka ƙaunaci makwabcinka kamar kanka. Ina tsammanin littafi mai tsarki littafi ne mafi yawa akan dangantakarmu ne da Allah, dangantakarmu da mutane, amma kuma yana da yawa akan dangantakarmu da kanmu. Kuma ban san ko ka gane ko baka gane ba tukuna, amma yawancin littafi mai tsarki yana magana ne akan yadda Allah yake so mu kalli kanmu ne da halin da yake so mu kasance da shi zuwa ga kanmu. A gaskiya Allah yana so ka kaunaci kanka, ba ta hanyar son kai da sai kansa ba, amma ta hanya madaidaiciya mai tsafta. Yana so kada ka dinga gaba da kanka a dukkan lokaci da kuma koyaushe kana neman kowane abun da bai daidai ba game da kai ba. Amma yana so ka ga abin da ya halice ka ka zama, kuma ko da yake baka isa wurin ba tukuna, kana kan hanyarka. Kowa ya ce ina kan hanya na. Don haka ina tsammanin a fuskanci irin wannan canjin. Ɗaya daga cikin abubuwa kuma na farko da muna buƙata mu yi shine muna buƙata mu fahimci wa muke a cikin Kristi. Sa'an nan mu fara tafiya a cikin shi. Yanzu me nake nufi idan na ce wa muke a cikin Kristi? To, sa'an da an sake mana haifuwa, an saka mu a cikin Kristi, kuma yana zuwa ya zauna a cikinmu, muna zama ɗaya. Don haka, shi a cikinmu, yanzu muna cikin kowane abin da yake, kowane abin da yake da shi da kowane abin da ya yi daban gaskiya. Yesu yana da adalci tsantsa.
Babu aibu gare shi. Ko ka san cewa Littafi Mai Tsarki ya faɗi haka? Shi da yake marar zunubi, Yesu kenan, ya zama zunubi domin mu zama adalcin Allah a cikin Kristi. Don haka, a cikin Kristi, ɗaya daga cikin abubuwan da yanzu muke da shi shine daidaituwa maimakon rashin daidaituwa ba. Wannan ba shi da ban mamaki? Bari mu duba Romawa Sura 3, aya 23. Da yake duka mutane sun yi zunubi, sun kasa kuma ga darajar Allah, ina ƙaunan wannan. Bai ce duka mu mun yi zunubi kuma mun faɗi ba, muna faɗuwa kowane rana. Kowane lokaci muna kasawa. Muna kasawa ga daraja da ɗaukaka wanda Allah yake bayarwa da karɓa. Duka, kowa ya ce duka. Kun yarda cewa duka mu mun yi zunubi? To, amma ka san me, ba kowa ne ya sani ba. Kuma idan sun sani, to za su kasance da wahalan yarda da sauran shi. Don haka duka an ɓarata, wanda yana nufin an wanke ka kamar baka taɓa yin zunubi ba. Kuma an daidaita ka da dacewa a gaban Allah. Barata a yalwace da alherinsa, alfarmarsa da ba mu cancance shi ba da jinƙansa ta wurin fansarmu da aka samar ta cikin Yesu Kristi. Don haka a cikin Kristi an daidaita mu da Allah. Ka san yadda yake da ban mamaki da yanci ka kasance baka ta yin tunani akan kowanne abin da bai yi kyau game da kai ba? Ni kaɗai ne a cikin ginin nan da nake farin ciki game da wannan? Ina nufin wannan ba wayyo ni na yi wancan na tsawon shekaru da yawa, kuma duniya na cike da mutanen da suna murna su gaya maka abin da ba shi da kyau game da kai. Suna saka duka waɗannan dokoki da ka'idojin da ya kamata mu bi, kuma wannan ne abu ne ya kamata mu yi. Ina nufin har mujallu ma suna nuna mana yadda ya kamata mu zama, amma ka tuna cewa duka waɗancan fenti ne kawai. Kuma 'yan yara ne matasa waɗanda ba su da ko fam ɗaya na kitse a jikinsu. Ku yi mani gafara, amma ban tsammani Hawwa'u ta kama da haka take ba. Na ba da gaskiya cewa tana da ɗan nama kaɗan akan kasusuwanta, amin. Yanzu wannan ra'ayina ne ni kaɗai kawai, amma ka gane. Gashi za ka samu ba shi da wani abin yi da abin da nake faɗa a yau, amma har yanzu yana da kyau. Kuma idan na ce mu masu adalci ne, ba na nufin cewa muna yin komai daidai ba. Kuma wannan shine darajar wannan. Dukanmu muna kasawa ga darajar Allah. Ka riga ya kai abubuwan da ba shi da kyau da safen nan, ni ma haka. Na yi wasu banzan tunani ɗazu da safen nan. Ina nufin ka taɓa shiga wani banzan tunani a kanka yana kamar kana yawo kawai kana yin tunanin abubuwa kana shiryawa, sai a take kawai kana kamar, kai, me yasa ma ina tunani akan wannan? Littafi Mai Tsarki ya ce idan mun yi zunubi, ba ta hali kawai muka yi zunubi ba, amma mun yi zunubi ta tunani da kalamu, tunani, kalamu da ayyuka. Don haka za mu iya mu rage matsi na mu zama cikakku. Mu kuma daina tunanin cewa Allah zai ƙi mu ko ya yi fushi da mu idan ba mu yi abu babu kuskure ba kowane rana. Yanzu wani zai iya ce, to Joyce, baki tsammani kina ba da dama ta wurin faɗin wannan ma mutane? Idan yanzu sun yi tsammanin cewa babu laifi su yi zunubi fa. To ka san me? Ban damu ko kaɗan da wannan ba, kuma zan gaya maku me yasa. Idan kana kaunan Allah sosai, har ka fito nan da safen nan, ka ji maganarsa da safen ranar Asabar, to kai ba mutum ba ne wanda yake tashiwa kowane rana yana neman hujja ne ya aikata zunubi. Don haka zan taimaka maka ta wurin gaya maka, ƙwarai ka yi iya ƙoƙarinka sai ka bar Allah ya yi sauran. Kuma kowane rana za ka ƙara yin kyau da ƙara kyau da ƙara kyau da ƙara kyau kaɗan da kaɗan, daga daraja zuwa daraja muna ƙaruwa. Na ce ranan can, Dave da ni mun yi aure na shekaru 48, kuma a cikin shekaru 40 da na fara nazarin maganan Allah da himma. Ina nufin a gaskiya yana ji watakila kamar ya auri mata 20 ne.
Kuma har yanzu ban kai ba, amma na tabbata ba na wurin da nake a da. Kuma wannan shine abin da maganar Allah ya kamata ya yi mana. Amen. An canza mu zuwa ga kamaninsa. Amen. Manufar mu shine mu zama kamar Kristi. Kuma manufar mu shine mu amsa wa mutane da abubuwa da al'amura kamar yadda Yesu ya yi sa'an da yake nan. Godiya ga Allah da duniya ba shine abin da za mu yi koyi da shi ba, amma Yesu shine abin koyi a gare mu. Don haka ina ƙaunar wannan cewa muna kasawa. Ba abu ne na sau ɗaya kawai ba, ban irin karkace duka a kawai ba, amma yanzu na daidaitu. Muna kasawa ga darajar Allah, amma duka an wanke mu, an daidaita mu da Allah ta wurin Kristi. Ta cikin shi, ba ta halina ba, ba na yin komai daidai ba, amma duk da haka na daidaitu. Kuma ga dalilin da ya sa wani yana da amfani sosai. Don Allah ka saurara, ba za ka taɓa sarrafa wani abin da baka ba da gaskiya kana da shi ba. Don haka ya yadda zai kasance da wauta, kuma wannan ne sau da yawa abin da mutane suna yi. Sai ka yi wannan, sai ka yi wancan, kana buƙatar ka yi wannan, kana buƙatar ka yi wancan. Wannan ne addini, abin da tsantsan addini kawai ba tare da dangantaka ba yake yi mana a yawancin lokaci. Yana ɗora mana lodin dokoki da ka'idoji da dukan waɗannan tsare-tsare game da hali, amma baya taɓa zuwa ya gaya mana wa muke a cikin Kristi. Amen. Idan ban san cewa ina da wani abu ba, ba zan iya sarrafa shi ba. Idan ka ce mani, ka bani dala ɗaya, ba zan iya baka dala ba in ban san cewa ina da dala ba. Don haka ta yaya za ka taɓa iya kasancewa da kyakkyawan hali mai yawa idan baka san cewa ka dace kuma wancan ƙwayar iri na adalcin yana cikinka a matsayin baiwa ce daga Allah ba? Kowa ya ce ina da shi. Kuma wannan ne abin da muke buƙata mu sani, muna da shi, muna da abin da ake buƙata. Muna cike da kowane abin da muke buƙata, kuma yana ta ƙoƙari daga can cikinmu mai zurfi zuwa wajenmu inda kowa zai iya ganin shi. Wannan ranar murna ne, ranar murna ne, ranar murna ne. To, ana ƙaunanmu. Wayyo! Mutane da yawa ba bukatan su ji wannan kaɗai suke yi ba, amma su gaskanta shi. Na faɗa sau da yawa a wannan taron, Allah ba zai taɓa fi son ka fiye da yadda yake son ka a yanzu hakan nan ba. Za ka iya yin tunani, saboda ka gani wani lokaci muna tsammani to, idan mun ƙara gyaruwa to Allah zai so mu. Allah baya ƙaunar mu saboda wani abin da muka yi, yana ƙaunar mu saboda shi haka yake. Allah ƙauna ne, kuma yana ƙaunar mu da ƙauna mara ƙarewa, da ƙauna cikakke mara sharaɗi wanda ba za a iya saya ba. Allah baya nan domin sayarwa, kuma ba za ka iya sayan shi da ayyukanka masu kyau ba. Amen. Alheri ne kyauta. Allah yana ƙaunar mu ba saboda mun cancanci haka ba, amma saboda shi ya yi shi, wannan ne abin da yake yi. Don haka, ko da kana samun wahala ƙwarai wurin fahimtar yadda Allah zai ƙaunace ka ne, ka karɓe shi kawai. Ka bar wannan ƙaunan ya fara warkar da ciwon da ke rayuwarka. Ka san, kamar yadda ka sani, ubana ya yi lalata da ni. Aƙalla ka sani in har kana kallon shirina a talabijin. Kuma ya ci gaba na shekaru da yawa, kuma ina yawan magana akan shi saboda shi ne dalilin raunuka da yawa a rayuwa na wanda suke bukatan a warkar. Yara ya kamata a ƙaunace su da kula da su kuma su iya su yi dariya da wasa da kuma a yi masu reno. Amma ban samu ko ɗaya daga cikin waɗannan ba. Mutanen da suka ce mani suna ƙaunana sun yashe ni, sun ci zarafina. Babana yana cikin ɓacin rai kullum, kowane lokacin da baka yi abu daidai ta yadda yake so ba yana fushi. Ba za ka taɓa sani ba na rana ɗaya zuwa wani ranan abin da yake tsammani. Don haka, ko da kana tsammani ka gane shi ran Talata, zai iya canzuwa ranar Laraba. Kuma duka manufar wanda ya yi kamar shekaru shine kawai kai ƙoƙari kana rawa a kewaye da shi, saboda idan ya ɓata rai ba za ka taɓa san me zai yi ba.
Ina nufin wani lokaci zai duke mamana ko ya ta ihu da tsawa, ba za ka taɓa sani ba kawai. Don haka lokacin da ka samu shekaru 15 na wannan ka tarkace kawai. Sai kuma na aure mutumin da ya zo mani na farko sa'an da nake da shekaru 18, saboda ina tunani tun da an ci zarafi na babu wanda zai taɓa sona. Don haka na ka gane ban san me ƙauna yake ba, ban taɓa ganin shi ba. Sai kawai na aure mutumin da ya zo mani na farko. Kuma shi ɓawon gyaɗa ne kawai. Ina yawan faɗan wannan yawancin lokaci. Mutanen da sun jiƙata da kuma masu damuwa a sakamakon matsi suna auren wasu mutane masu hatsari. Mu yi hankali akan yanke shawara a cikin matsi. Kasan zai fi maka ka kasance kai kaɗai da ka zauna da mutumin da bai dace da kai ba. Ka amince da ni game da wannan. Amen. To shekaru 5 ina aurensa. Zai yashe ni a wasu jihohi sai na kira wani a gida ya samo mani wasu kuɗi. Ya ɓaro ni a Mexico, ya ɓaro ni a California. Gashi ina mai shekaru 18 amma na riga na fuskanci rayuwa na tsanani, kuma duka wannan shine ƙauna. Zai gaji da zama a waje shi kaɗai sai kuma ya sake ɓullowa a cikin tsakiyar dare. Ayya, ina ƙaunar ki, ki yi haƙuri, kuma na kasance doluwa sosai, ina ta yarda da shi lokaci bayan lokaci bayan lokaci. Me yasa, me yasa? Saboda na matsu da neman ƙauna. Idan akwai wani abin da muke so da buƙata, to ƙauna ne. Ba irin gurbataccen ƙauna irin na duniya ba, amma ƙaunar da yake cewa ina ƙaunanka yadda kake. Wannan baya nufin cewa ba mu buƙatar mu canzu ba fa, amma ɗaya daga cikin abu mafi kyau da mijina shine yana bari na in kasance yadda nake kawai. Kuma wani lokaci wancan nau'in nawa ba shi da kyau sosai kamar na wasu lokutan. Ina ɗan yin surutu, ina ɗan yin ɗacin magana, ina da ɗan wuta a cikina. Saboda wannan ne ma ya aure ni, yana son wannan wutan, don haka sai in bashi sai yana murna sosai. Amma nawa daga cikinku kuna gajiya da ƙoƙarin zama wani abun da kuke tsammanin kowa yana so ka zama, kuma har yanzu ba su taɓa gamsuwa? Amma Allah ba haka yake ba. Yana son ka, yana son manyan ƙafafunka, yana son haƙoranka, yana son kowanne abu game da kai, yana son kowanne abu game da kai. Abubuwan da wasu mutane suna ganin na ƙasa ne, yana ganin kana da kyau. Amen. Afisawa 3 aya 17 da 18. Ka gani ga abin da zaran ka san Allah yana ƙaunanka, da zaran za ka yi mamaki. Kuma wannan zai sa ka so ka canzu fiye da kowane abu daban ya sa ka so ka canzu. Sanin cewa Allah yana ƙaunanka ne, Littafi Mai Tsarki ce ƙaunar Kristi yana saka mu. To wanda yana nufin ƙaunar Allah ne yake saka mu tarbiyyantar da kanmu, kuma kada mu ɗauki waɗancan zaɓuɓɓuka marasa kyau wanda mun sani cewa zai yi gaba da nufin Allah. Bari in gaya maka wani abu, ina yin abubuwa da yawa saboda ina ƙaunar Yesu da ba zan taɓa tsammanin da zan taɓa iya yi ba. Amin, ina nufin ina zama da wasu mutanen wanda ba zan taɓa iya tunanin zan iya yarda in yi zama da su ba. Kuma ba na son in yi saboda ina son in yi shi ba, ba na son in yi saboda yana da daɗi ba, ba na son in yi saboda ina so ba, ba na son in yi saboda sun cancanci hakan ba. Ina yi ne saboda ina ƙaunar Yesu, kuma ina ƙaunar shi ne saboda shi ne ya ƙaunace ni da farko. Na ɗauki shekara, ba kwana ɗaya ko kwana biyu ko sati ɗaya ba, na ɗauki shekara ina nazari, ina maimaitawa da furtawa cewa Allah yana ƙaunata. Shekara ɗaya. Kuma bari in gaya maka wani abu, in baka sami wancan wahayin ba, to gara ka ɗauki hutu daga kowanne abu, kuma baka bukatan ka yi nazarin komai ba. Kuma kana bukatan ka yi nazari, ka sa hankali a kai, ka karanta kowanne abin da za ka iya ɗora hannunka a kai na yawan yadda Allah yake ƙaunanka da kuma yadda ba zai taɓa barinka ba, ba zai taɓa fasawa a kanka ba. Allah baya fushi da kai kowane lokacin da ka yi kuskure ba. Amin. A Afisa Sura 3, Ko a ina ne wannan yake a cikin nan? Ya ce, bari Kristi kuma ta wurin bangaskiyarku. Duba, ya kamata ka gane cewa dukan abin da nake magana a kai da safe ne yana zuwa ne ta wurin bangaskiya, ba za ka same shi ba in baka ba da gaskiya ba. Shi yasa mun fara da daren ranar Alhamis mun ce ɗauki ƙalubale ka ba da gaskiya. Kristi kuma shi zauna cikin zukatanku ta wurin bangaskiya, shi kafa sansani, shi kasance, shi zamar da shi gidansa na ɗinɗinɗin. Kuma bare ku da su da zurfi, ku kafu kuma a cikin ƙauna, ku ƙarfafu da za ku ruska tare da dukan tsarkaka, ko menene faɗin da ratar da tsawon da zurfin ƙaunar Kristi. A gaskiya za mu iya mu mori ƙaunar Allah. Na ce za mu iya mu mori ƙaunar Allah. Za ka iya ka koyi yadda za ka gane wannan Allah ne yake ƙaunata. Allah ya yi wancan domina, wancan daga wurin Allah ne, wancan Allah ne yana nuna mani cewa yana ganina kuma yana ƙaunata. Kuma a gare ni a gaskiya, ina nufin na gaya wa Allah da safen nan kawai na ce, zan yi aiki tukuru a yadda kake so in yi kuma iya tsawon lokacin da kake so in yi, amma abu ɗaya da kwata-kwata ba zan iya rayuwa ban da shi ba. Shine sai na kasance da kasancewarka kuma sai na dinga ganinka kana bayyanuwa a cikin rayuwata. Kuma da gaske nake, idan ba zan samu wannan ba to kawai gara na fita saboda wancan ƙwarai shine abincinmu. Kuma yawanci abubuwan da suke faranta mani rai sosai, ko da yake ina ƙauna Allah ya mani manyan abubuwa masu girma, ƙananan abubuwa ne. Ƙananan abubuwa da mai yiwuwa ba zai ma danganci kowa ba, ba za su ma iya samu duka ba, amma shi ne wani abun da ya san yana da amfani a gare ni. Kuma babu komai da nake so fiye da sanin cewa Allah yana kula da ni. To wannan ne bambancin ko da yake a dangantaka da addini. Addini yana sa ka gwagwarmaya ne da yin ƙoƙari da kasawa da kasancewa a ƙarƙashin hallaka. Kana ƙoƙarin ka yi abin da ya dace, kana ƙoƙarin ka yi abin da ya dace. Amma zumunta yana ƙara maka ƙauna, sa'annan yana kai ka ga yin abin da ya dace da ikonsa, alherinsa da jinƙansa. Amin. Ka kasance da ƙaunan Allah, wani abin da na fara yi a shekaru da suka wuce, kuma har yanzu ina yin shi, kuma zai iya zama maka da daɗi in ka yi shi. Na fara ajiye wani ɗan takarda na abubuwan da Allah ya yi mani su. Ƙananan abubuwa, manyan abubuwa. Kuma wani lokaci idan ka irin rasa me yake faruwa a rayuwanka kuma ka fara jin ɗan rashin ƙarfafuwa da tausayin kanka, za ka iya cire wannan takardar ka duba, oh ƙwarai na tuna, oh kai na tuna wancan, oh ƙwarai na tuna. Ka san tuna abubuwa yana gina bangaskiyar ku. Nawa cikin ku za ku iya tuna wani abu? Bari mu ce wani abu babba wanda Allah ya yi maka. To, nawa daga cikin ku za ku iya tuna wani abu ƙarami da Allah ya yi maka? Wani ɗan ƙaramin abu kawai. Ga wani misali, akwai wata yarinya da take zaune a nan layi na farko da safe na sunanta Grace. Kuma jiya bayan taruwar mun ƙara haɗuwa a cikin wani shagon shan shayi. Yanzu duba, ban tsammani akwai cin karo na haka kawai al'amari na Allah. Ina tsammani yana so ta kasance a nan ciki da ni saboda ya zama mata da mahimmanci sosai ta iya ta yi magana da ni. To don haka da ta gani sai a take idonta ya zama da hawaye, sai ta ce, na ta sauraron ki tun ina da shekaru 12. Sai muka yi hira na ɗan minti ɗaya, sai ta fita waje, sai mamarta ta dawo da ita, kuma saboda tana tare da ita yau sai ta ce, sai kin gane labarin nan. Sa'an da tana da shekaru 12, ta kasance fargaba da yawa da ranzana da yawa da har sai da aka kwantar da ita a asibiti. Babu ko ɗaya daga cikin magungunan da yake taimaka mata, babu ko ɗaya daga cikin shawarwari da yake taimaka mata. Ta koya dai ko a cikin talabijin ne kika fara gani na? Gaya mani, ta fara kallon shiri na a talabijin sai ya fara taimakonta. Kuma na tabbata ɗaya daga cikin abubuwan da watakila ya taimake ka shine kawai abin da nake magana a kai yau, sanin cewa ana ƙaunanka kuma an karɓe ka ba tare da wani sharaɗi ba. Saboda wancan ne yake sa mu mu ƙarasa a lalace kamar haka. Yin ƙoƙarin mu zama wani abun da ba mu san yadda za mu iya zama ba domin mu samu wani abu daga wurin wani wanda watakila ba za su taɓa ba mu ba dai. Ka ji ni kuwa, nawa daga cikin ku kun gaji da ƙoƙarin zama wani abun da ba ku san yadda za ku iya zama ba?
Kuma idan sun baka ne kawai domin ka cancanci ka samu don ka dinga faranta masu rai dukan lokaci, to wancan shine abin da zaka dinga yi na dukan rayuwarka domin ka yi ta samuwa. Don haka ta faɗi wani abin da ya albarkace ni ƙwarai, ta ce, "Ina kallon ki sau uku a rana." Kuma ta ce, "Na kalle ki sau uku a rana na shekara ɗaya, kuma kalamun da kike yin wa'azi da shi shine zamo ruwan da ake sa mani a jiki ta jijiyoyina." Wannan na da kyau ko babu? Kuma mamarta ta ce ta warke gaba ɗaya da maganar Allah. Kuma yanzu tana shekaru 18 akan hanyarta na yanzu. Grace, na san dukansu suna so su ganki, saboda haka za ki tashi a tsaye ki jujuya, kada ki ji kunya. Ku duba yadda take da kyau dai. Na gode. To ka gani? Wancan Allah ne kawai. Ina nufin menene damanmu na ƙarasawa a shagon shan shayin kaɗan zuwa babu. Amma Allah ya yi wannan mai ita, kuma Allah ya yi wannan mani, saboda sai na ji irin wancan abin domin in ci gaba da yin abin da nake yi. Amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.